Mesut Ozil yana cewa cin kofin duniya bai canza komai ba, Messi yana nuna kansa a matsayin wanda ya fi kowa kyau a Spain, amma shi kuwa Cristiano Ronaldo yana nuna kansa a matsayin wanda ya fi kowa kyau a dukkan gasar da ya taka leda a cikinta. Dembele ba zai samu damar buga wasan da Atletico Madrid za ta yi da Barcelona ba. Ɗan wasan zai dawo ranar 19 ga watan Maris, wanda hakan zai ba shi damar buga wasan da Barcelona za ta yi da Real Madrid. Lionel Messi ya yi wa dukkan abokanan sana'arsa kyautar wayar hannu ƙirar iPhone, yana cewa su ɗin 'yan uwana ne kuma abokan sana'ata ne, sun taimake ni sosai, da taimakonsu na samu nasarar lashe gasar cin kofin ƙwallon duniya na shekarar 2022 haɗe da kofi mai girma. Ya zama wajibi gare ni in yi abin da zai sanya su farin ciki, hakan ya sa na yanke shawarar ba su wannan kyauta. Brighton ta fasa sayar da ɗan wasanta, inda Chelsea ta taya ɗan wasan akan Euro miliyan 55. Arsenal ma dai ta taya ɗan wasan akan Euro miliyan 70. Ya zuwa yanzu dai Brighton ta tsawaita kwantiragin wannan ɗan wasan Moses, inda ya zuwa yanzu ɗan wasan ya rattaba hannu a tsawaita kwantiragin nasa, inda zai ƙare a shekarar 2027. Al Ittihad ta nuna sha'awarta na sayan ɗan wasan gaba na PSG, wato Lionel Messi. Al Ittihad dai ɗaya ce da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar Saudiyya. Wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad sun yi tattaunawa sirri da ɗan wasan Messi, inda suka tabbatar mar da cewa suna neman sa da ya yarda ya je ƙungiyarsu ya yi tsawon shekara 2 a can. Za su biya shi Euro miliyan 85 a duk tsawon shekara guda. Ya zuwa yanzu dai ɗan wasan bai rattaba hannu ba, kuma bai nuna ya amince ba, kuma bai ce bai amince ba. Barcelona za ta sayar da ɗan wasanta Raphinha, inda ya zuwa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta nuna sha'awarta na sayan ɗan wasan.